Manzo Allah ya karantar da mu cewa daga cikin abubuwa masu halakar da ɗan adam akwai al'amura na sha'awa, son bin sha'awa na ɗan adam. Sha'awan nan akwai ta halal, sha'awan nan akwai ta haram. To wannan huɗuba tana magana ne akan bin sha'awa ta haram. Allah ya halicci ɗan adam kuma ya sanya mai sha'awa don ya jarrabe shi, dan ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Muna jarraban ku da sharri da alkhairi kuma gare mu za ku koma. Wannan sha'awa ɗin ni'ima ce, mutum ya zama yana da sha'awa ni'ima ce, mutum ya zama yana da sha'awa lafiya ne. Yanzu wanda bai da sha'awar abu kaza sai a ce bai da lafiya. Da haka ita ɗin sha'awa ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu ita, amma dan ya jarrabe mu. Da haka ya kamata a kyautata amfani da wannan sha'awa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Ibn al-Qayyim ay Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ke cewa Allah ya halitta mana sha'awa a halittar mu da kuma jin ɗanɗanon abu da jin daɗi. Ɗan adam yana iya yin sha'awar abu ko na ci ko na sha ko na abin hawa ko na magana ko na tunani ko na ra'ayi, kuma ya sa masa ɗanɗano, jin ɗanɗanon abu mai daɗi ya sa a bakinsa ya ji zaƙi ko ya ji ɗanɗano. Wannan ba za ka raba ɗan adam da shi ba, kuma yana cikin muqawwimatul haya, abinda suke daɗa inganta rayuwar ɗan adam. Ya ce ya yi mana wannan ne don mu samu taimako akan ainihin wato cikar maslahohinmu. Allah ya halitta mana sha'awa ta cin abinci. Duk wanda yake da lafiya za ga yana sha'awar ya ci abinci kala kaza, ya danganta ga ra'ayinsa. Kamar yadda Allah ya ba mu sha'awa ta jin ɗanɗano, ko ɗanɗano a baka ko jin daɗi a gangan jiki. Ya ce wannan shi kansa ni'ima ne da shi ne gangan jikinmu yake rayuwa. Biya wa kai sha'awa ta halal na ɗanɗanon abinci ko na ɗanɗano na gangan jiki ko sha'awa ta ɗan adam, ka biya wa kanka wannan buƙata ta ɗan adam da shi gangan jikinka yake rayuwa, ka samu kwanciyar hankali. To kaga ashe idan mun duba sha'awa za ta iya zamantowa mai ni'ima ce idan an yi amfani da ita ta hanyar da ta kamata ko ta hanyar da ta dace. Akwai shahwatul akli, sha'awa ta cin abinci, akwai sha'awa ta shan ainihin wato abin sha, ya ce kuma akwai sha'awa ta aure. Mutum yana yin sha'awar ya yi aure da kuma jin ɗanɗanon auren. Sha'awar aure da jin ɗanɗanon auren shi kansa ni'ima ce da ba kowa yake samu ba. Yanzu wanda baya sha'awar aure to sai a ce yana da ɗan rauni na rashin lafiya. Wanda baya jin daɗin auren, baya da sha'awa, sai a ce to ya je nemi magani, ba shi da lafiya. To ashe sha'awar lafiya ce, sai mun kula, kuma morewa ce ta rayuwa, amma in an yi amfani da shi akan abin da Allah ya umarni. Haka Ibn Taymiyyah ce, yace mutum zai wayi gari cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima a wannan duniya kuma ya musu ni'ima a ainihin wato lahira. Yace idan muka yi amfani da wannan sha'awa ta hanyoyin abubuwan da Allah bai yadda ba, kamar muke cin haram, muka yi sha'awar haram muka ci, ko muka yi sha'awar neman kuɗin haram muka nema muka yi mu'amala da shi, ko wuce gona da iri ko almubazzaranci, ko muka yi wa matanmu ta'addanci da ainihin wato wanda bayanmu suka mallaka, ya mallaka, hannunmu ya mallaka. A ya ce kunna zalimina mu'tadina ghayra shakirin li ni'amihi, mun zama azzalimai ba masu gode wa ni'imar Allah ba. A nan abin da ake nufi da ta'addanci wa iyali ko bayi da kake da su shine mutum ya mu'amalanci mace sama da yadda ɗaƙatta, ƙudurarta, ikonta yake. Kamar waɗanda suke zuwa su je su yi ta shan magani na gargajiya ko na bature.
Mutum dai zai yi alaƙar aure da iyalinsa, wai sai ya je samu itatuwa da za su ninka masa ƙarfin halittarsa, wai shi ya zama jarumi. To ita wannan matar kuma ai tana da iya ƙarfin da za ta iya jurewa da lokacin da za ta iya jurewa buƙatar ɗan adam a kanta. To ta'addanci ne ma iyali a je a sha magani, mutum ya canja ɗabi'arsa har ya kai ga yadda zai cutar da iyalinsa. Ina nufin cutarwa, mutum ya biya buƙatarsa a kan iyalinsa sama da yanda Allah ya yi ta za ta iya jurewa. Ka ji wasu matan suna kuka, ka ji wasu matan suna ihu, ka ji wasu matan suna gudun mazajensu. Wannan ta'addanci ne, kuma wannan zalunci ne, kuma wannan ba burgewa ba ce. Ƙarara za ka ga mutane suna yawo da maganin maza, wai a kasuwa suna bi suna sayarwa. Mutum ya je ya sha magani ya fidda kansa daga ɗabi'a. Ba ina maganan wanda ya samu rauni ba shi da lafiya ba, ba shi nake nufi ba. Wanda yake a'a haka yake, amma ya canja kansa ga ɗabi'a saboda wata biyan buƙata tasa ba tare da lura da hakkin matarsa ba. Ba a ce mutum ya auri mace mai da ita kamar dabba ba, ko dabba ce tana da haƙƙi a kanka. Da haka masu shaye-shayen magunguna da mazan da matan, hatta matan su ma akwai masu zuwa su sha maganin mata saboda biya wa kansu sha'awa, ta fitar da kanta daga ɗabi'ar da Allah ya yi ta, ta matsanta wa mijinta. Ya zama kullum namiji in ya haɗu da mace kullum jima'i. Wannan zalunci ne, wannan cutarwa ne. Alaƙa da mace sha'awa ce, lokaci ne bayan lokaci, kamar sha'awar abinci ne, kamar sha'awar wani abu dai na sha'awa. Ka san abin da kake sha'awa ba kullum za ka yi ta yin shi ba. To duk wanda ya bar rayuwarsa a haka to sai ya zauna lafiya. Shi yasa Ibn Qayyim a cikin maganganunsa yake faɗa, masu yawan kusantan mata da irin wannan ɗabi'a ko waninta, mutum ya ga wai burgewa ne kullum sai ya kusanci mace, to yana rage mai ƙarfinsa a rayuwarsa a ƙarshe. Ƙarfin gani sai zama baya gani daga ƙarshe, gashi idonsa gwara-gwara, amma kuma da ƙarshe ba zai sai zama baya gani a ƙarshen rayuwarsa. Sannan ƙarfin jikinsa, gaɓoɓin duk mutuwa suke a ƙarshe. Lokacin da tsufa ya zo masa yana buƙatar ya samu ƙarfin da zai yunkura ya tashi ya ruku ya banna. To amma wannan abun yana tasiri wajen mai raunatar da shi. Kaga halal ne, amma idan mutum ya amfani da shi ta hanyar da zai yi ta'addanci, sai ya zama ya cutar da kansa kuma ya cutar da abokin zaman shi. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake nufi in mun yi ta'addanci wa iyalinmu ko wa ma malakat aymanuna. Ka duba Ibn Taymiyyah, duba shekarun da yayi lokaci, duba yayin wannan magana kamar yanzu a wannan zamani yake. Yanzu wani zaka je ka tarar da shi a falonsa, ga na bature, ga wancan, ga wancan, ga wancan, hoton namiji ya nuna kaza da ƙarfinsa, hoton al'auran namiji, ga wancan itatuwa a haɗa masa wannan. Subhanallah. Abinda ake so mutum ya tsaya a yanda Allah ya yi shi. Duk lokacin da baka da sha'awar abu, ka je ka sa wa kanka dole sai ka yi wannan abu, to sai ya cutar da kai. Daga ni'ima zai zama ni'ima. Haka akwai matan da su ma suna ganin burgewa ne, daddaren duniya sai sun takura wa mai gidansu ya kusance su, saboda sun je sun shawo wannan magunguna na banza na sha'awa, wai gani suke wannan shine burgewa. Kada wani namiji ya yadda matarsa ta masa wannan rashin hankalin, ta fitar da kai daga hayyacinka, ba daidai ba ne. Yau ko dabba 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 da kake gani, ai sai lokaci lokaci take saduwa da yar uwarta, ballantana dan adam. Na'am, ba cewa na yi haramun ne ko yaushe mutum ya yi buƙaci matarsa ya alaƙa da ita ba, haka nake nufi ba. Ina nufin a sha magani kar a wato a sha magani a cutar da abokin zama, ko namiji ya sha magani ya cuci mata, ko mace ta sha magani ta cutar da namiji. Duka wannan Ibn Taymiyyah ya ce sunansa me? Ta'addanci. Da haka mutum ya tsaya a yanda Allah ya yi shi, ka yi bi abubuwan da za su kiyaye maka lafiyarka da ƙarfinka na namiji. Kar ka yi duk abin da zai kai raunana, kar ka yi. Ke kuma ki tsaya yanda Allah ya yi ki ke mace, ba sai mutum ya je yana kwashe-kwashe ba. Sai dai in mace ta samu rauni ko wani ciwo ya same ta ko wata matsala, to wannan ba laifi mutum zai iya neman magani. Da haka ina wannan bayani ne don kada wasu su ɗauka wannan shaye-shayen magunguna da ake yi shari'a ne.
Ko ga mutum ya zo da lasfika yana ta faɗa, yana bayani da wani ba ni sunan shi, da ƙarfin gwiwarsa yana faɗa. Na'am, in dai ya kai ga ta'addanci, Ibnu Taymiyya ya ce wannan haramun ne. Me ta'addanci? Ka fitar da mutum daga hayyacinsa yadda yake normal, ka ɗora shi akan wani yanayin da ka mai da shi a dole ya maka da'a. Ana yin wannan abu ne a bisa daidai gwargwado, daidai buƙata. Akwai buƙata ai, ba buƙata shikenan kowa ya kama gaban shi sai lokacin da buƙatar ta taso. Wannan yana da kyau mutane su lura da shi, kuma shine daidaituwar rayuwar ɗan adam. Abin da kake sha'awarsa in ka mai da shi kullum kullum sai ka yi shi, ya zama ba abin sha'awa ba kenan yi, ya zama ba da sha'awa. Kuma duk abin da ake da sha'awarsa za ga ana yin sa lokaci ne bayan lokaci. Wannan yana da kyau mu kula da shi ƙwarai da gaske. Ya ku yan uwana, duk wanda ya lura da wannan rayuwa tamu dangane da yadda mutane suka rataye da sha'awa, wannan janibi ɗaya ne ne muku magana, sha'awar ɗanɗanon wato ɗan adam dangane da mace kenan, ko ɗanɗanon mace dangane da namiji da sauransu. Akwai wanda sun fitinu a wannan duniya,